Ya ku ‘yan uwa masu imani, kwanakin wannan wata na Ramadan suna ta sauri, wannan saurin sanar da mu suke sun kusa tafiya. Ga kwanaki guda 10 na farko sun tafi, ga na 10 na tsakiya ana cikinsu, ana dab da shiga 10 na ƙarshe, wanda ita ce dama ta ƙarshe ga wanda ya sakaci a kwanakin baya. Daga cikin mafi girman ayyukan da mutum zai yi ya samu alkhairai da yawa, ya samu lada mai yawa, shine ya sani a cikin wa'innan kwanaki 10 na ƙarshe akwai Lailatul Qadri, dare mai albarka, dare wanda yake da girman matsayi, daren da babu kamar shi a cikin dararen duniya. A cikin shi Allah ya saukar da Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshe, kuma shine mafi alheri ibada a cikin wannan dare wanda ya shafi ambaton Allah da addu'o'i da tsayuwar dare. Ibadar da za ka yi a wannan daren ta fi ibadar da za ka yi a watanni 1000, wanda ya kama shekaru wajen 83 da wani abu. Ya ku ‘yan uwa, wa'innan kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan wata babbar kasuwa ce da wa'inda suke son alheri kowa yake rige-rige don ya samu alheri. Wa'inda zuciyarsu take cike da imani, duk sanda aka yi kira wajen raya wa'innan darare za su karɓa kira, su shiga cikin jerin masu ruku'u, masu sujjada, su riƙa zubar da hawaye a tsakar dare, suna mai da al'amarinsu ga Allah. Kuma lallai Allah yana jin su, kuma Allah yana karɓa masu, domin Allah baya zaluntar bayinsa. Wasu kuma jama'ar suna ji ana kira zuwa ga raya wa'innan darare, kai ka ce su ba musulmi ba ne. Suna jin muminai suna sallah, suna tsayuwar dare, suna kusantar Ubangijinsu, amma su kai ka ce ba su da buƙata a wurin Allah. Kai ka ce kamar Allah mun ce musu shiga aljanna. Yana daga cikin shiryawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wajen dagewa a cikin ibadoji na goma a cikin goma na ƙarshe, shine yana lizimtar da kansa a cikin masallaci, shine itikafi. Ya zauna a cikin masallaci baya zuwa ko'ina. Kuma manzon Allah, duk da Allah ya gafarta mishi zunubansa na da da na yanzu, amma yana raya wa'innan darare, wa'innan kwanaki gaba ɗayansu, ya zauna a masallaci, yana kuma neman Lailatul Qadri a cikin wa'innan kwanakin. Wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya ibada a wannan dare yana mai imani, yana kuma mai neman lada, to Allah zai gafarta masa duk abin da ya aikata kafin haka. Dare ne wanda yake mafi alherin dare. An ɓoye yaushe ne Lailatul Qadri, ba a bayyana rana ba ta kamaimai, domin Allah ya bayyana suwaye masu aiki kuma a gane ragage. Duk wanda yake neman wani abu wanda ya san muhimmancinsa, dagewa yake wajen nema, duk wata wahala baya jinta. Wannan dare ne wanda a cikinsa alƙaluma na Allah na hukunta me zai faru, masu arziki da wanda suke marasa arziki, a cikin wannan daren ake rarrabawa. Duk abin da Allah ya kaddara yana a Lauhul Mahfuz, ba a ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz sai a Lailatul Qadri, sai a ɗauko na shekarar da za a shiga daga wannan daren. To a ciki ake rarrabawa. In kai sa'a, ƙila akwai wata matsala da za ta fuskance ka, ka koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓi ibadarka. In Allah ya so sai ya canza maka daga mummuna zuwa kyakkyawa. Allah ya ba mu sa'a wannan lokacin. Shi itikafi shine lizumtan masallaci da niyyar kusanta zuwa ga Allah. An karɓo daga uwar mumine Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance yana itikafi a goman ƙarshe har Allah ya karɓi rayuwarsa. Sannan matansa da suka ga wannan alherin ba a ba su a baya ba, har bayan rasuwan manzon Allah matan manzon Allah suna itikafi. Halin wanda yake itikafi yanayinsa ɗaya da kwatankwacin mutumin da yake roƙo yana so a bashi wani abu ga wani shugabansa, ya tsaya a bakin ƙofa ya ƙi tafiya, yana ta tunanin yaushe za a buɗe mishi ƙofa don ya shiga ya samu alkhairi.
Duk wanda yake itikafi yana ƙwanƙwasa ƙofar Allah ne, kuma Allah zai buɗe masa wannan ƙofar, saboda Allah ba azzalimi ba ne. Don haka duk wanda ya duƙufa yana nema a wurin Allah, to lalle Allah zai bashi. Ya ku bayin Allah, ku kusanci Ubangijinku kuna masu jin tsoron azabarsa, kuna kuma masu fatan samun rahamarsa. Alheri ya tabbata ga wanda aka bashi dacewa ya raya wa'innan darare, Allah ya sa muna cikinsu. Abin murna ne ga wanda ya bi shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ku musulmi, mutane yasu yasu tun da Allah ya halicce su suna buƙatar taimakon junansu. Kuma da addini ya zo, Allah ya aiko manzanni, sai kuma su ma manzanni suka yi kira cewa wannan abun na ɗabi'a wanda ɗan adam bai iya yin abu shi kaɗai sai da taimakon ɗan uwansa, to sai aka ce a zo a taimaka ma juna, alkhairai da taimako su yaɗu a cikin al'umma. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan hadisin da yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, manzon Allah ya ce duk wanda yake shiga cikin hidimar ɗan uwansa, yake ƙoƙari ya biya masa buƙatu gwargwadon abin da Allah ya hore masa, shi ma Allah zai shiga cikin al'amuransa, shi ma Allah ya biya masa buƙatunsa. Kowa nema yake a wurin Allah. To inda gaske kana nema a wurin Allah, bakin abin da Allah ya baka kai ma ka biya ma wani buƙatarsa, kana yi kai ma za ka ga abin da Allah zai maka. Manzon Allah ya ce duk wanda ya buɗa ma wani musulmi wata damuwa, wani kunci da yake ciki a nan duniya, to shi kuma a lahira Allah zai buɗa mashi ya kwaranya mashi da wani kunci. Duk kuma wanda ya rufe asirin musulmi yana cikin halin tagayyara, asirin shi zai tono a cikin gida ko wani yanayi, ka zo ka rufa ma ɗan uwanka musulmi asiri, to kai ma ranar lahira Allah zai rufa maka wannan asiri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mutumin da Allah ya fi so shine wanda kullum hankalin shi yana nan ya za a yi ya taimaki mutane, wannan shi Allah ya fi so. Kuma ayyukan da Allah ya fi so shine ka sanya farin ciki a cikin zuciyar musulmi. Irin ayyukan da kuke yi ya ku bayin Allah na taimaka ma gajiyayyu a wannan lokaci, musamman marayu da waɗanda suke magidanta ba su da halin da za su gudanar da al'amuransu, wannan aikin da kuke shi Allah ya fi so. Wanda bai fara ba ya tabbatar ya fara kafin lokaci ya ƙure, wanda yake yi ya ƙara, in lokaci ya ƙure sai dai kuma sauran sadakoki, amma Ramadan ya wuce. Ya ku bayin Allah, ku yi ayyuka na alkhairi, ku dage kuma ku yi ƙanƙan da kai zuwa ga Allah. Aisha uwar mumini, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ya manzon Allah, ya me kake gani idan na ga alamun Lailatul Qadri, me zan riƙa faɗi na addu'a? Sai manzon Allah ya ce ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a ce ga mamma wadda da an shiga goman ƙarshe duk ibada da za ka yi a cikin wa'innan darare, kowace addu'a za ka yi karkamance da wannan addu'ar. In ita kaɗai kai ta yi to ka roƙi komi da komi ne. A cikin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ka roƙi duniya ne, ka roƙi lahira ne. Fassarar ta tana da yawa, kamar irin su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk abin da kake buƙata ka roƙa a ciki. To amma a cikin wa'annan kwanaki na goma na ƙarshe, manzon Allah ya ce a yi wannan addu'ar. Don haka bayin Allah ku duƙufa wannan addu'ar, ku yi ta yinta, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana wa'annan ibadoji. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ya sa mu dace da wannan dare mai albarka. Allah kuma ya ba mu alkhairan da suke cikin wa'annan kwanaki. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya haɗa mu da su jannatal firdaus. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa qumu ila salati yarhamukumullah.